Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Ɗaurin Ɓoye. A shirinmu na baya, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Aisha take cewa direban su ya sauke ta ya koma ya ɗauko Asma'u. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ƙarfe 1 ta fito daga library da ke cikin makarantar don ta ƙarasa masallaci ta yi sallah. Tattaunawa suka sake yi da sauran ɗalibai 'yan uwanta akan lakca ɗin da suka gama yi. Ƙoƙarinta da yadda kanta ke ja ya sa yawa-yawan ɗalibai ke maƙale mata saboda ta sake ganar da su abin da ba su fahimta ba. Ta kammala alwalar tana gab da shiga masallacin wayarta ta yi tsuwa. Dakatawa ta yi ta turo tana duba mai kiran. Gwaggo Asabe ce take kiranta, ƙanwa ga mahaifiyarta. Mace ɗaya tak da ko a baya ta yi ƙoƙarin wajen ganin ta taimaki rayuwarta. Tana ɗaya daga cikin jerin jama'ar da ba za ta mance da su ba cikin rayuwarta. Gefe ta samu ta jingina da wata bishiya da ke wajen bayan ta katse kiran ta kira ta da kanta don kada ta cinye mata kuɗi. Gaisawa suka yi bayan 'yan tambaye-tambayen lafiyar juna da suka biyo baya ta ce da ita, "Indo, hala biki san malam bai da lafiya ba ko?" "Kai haba, tun yaushe gwaggo?" "Sati kusan 2 kenan, har a asibitin cikin gari ya kwanta. Amma alhamdulillahi yanzu jikin nasa da sauƙi, an sallamo shi yau kwana 3 yana gida ma." "Ayya, Allah ya sauwaƙe ya bashi lafiya. Insha Allah zan shigo cikin garin ƙarshen satin nan. Ki yi masa sannu kafin na iso, zai ji sai kin zo. Allah ya kawo ki lafiya." "Amin gwaggo, na gode, ki gaishe min da Sulami." Za su ji. Daga haka ta kashe wayar ta maida cikin jakarta tana sauke ajiyar zuciya. Ta tabbata ba don Gwaggo Asabe ba, babu lallai ta san da rashin lafiyar malam ɗin. Ta rasa wani irin baƙin abu ta aikata har baƙin jini yake bibiyar ta wajen danginta na uwa da uba. Mai ta yi musu haka da kowa ma bai damu da rayuwarta ba? A hakan ma takan iya cewa alhamdulillah da yadda ta tsinci kanta a yanzu akan shekaru kusan 7 zuwa 10 baya da suka shuɗe. Wanda abin ya yi tsananin da har ba ta marmarin tunawa, sai dai har yau akwai wawa keken tabo da gibi cikin rayuwarta wanda bata san ranar da wannan gibin zai cike ba. Bata san ran da wannan babban jigon zai raɓe ta ba, bata san yaushe zai waiwayo ya dubi rayuwarta duba irin na idon rahama ba, kamar yadda sauran 'ya'ya ke samu daga wajen uwayensu. Da wannan tunanin ta ƙarasa cikin masallacin ta tada sallarta. Cikin nutsuwa ya kammala sanya maɓallan t-shirt ɗinsa wanda kuɗinta ya kama ₦2,000 ita da wandon jeans da ke jikinsa. Har ya ɗauki turarensa zai fesa sai ya tuna. Maida shi ya yi wajensa ya sake miƙa hannu ya ɗauko wani daban wanda kallo ɗaya za ka yi masa ka ƙiyasta kuɗinsa. Ba zai wuce ₦1,000 ba idan ya yi wuta ya fesa a jikinsa. Duk da ƙarancin kuɗin turaren kuma bai cikin jinsin irin turarukan da yake mu'amala da su, amma hakan bai hana shi jin daɗin ƙamshinsa ba, saboda turare ne mai sanyi da ke fita a hankali ba tare da ya ɗaga hankalin wanda yake shaƙa ba. Gaban madubi ya ƙarasa yana duban kansa, sai murmushi ya suɓuce wa fuskarsa duk da arhar kayan amma sun masa kyau. "Gwanjo," ya faɗa yana shafa gaban rigar da ke jikin nasa zuwa saman cikinsa. Yana tuna can wani lokaci baya da ya shuɗe, wani zamani da ya tafiyar ruwa da dukkan farin cikin rayuwarsu, wani ƙarni wanda ba su taɓa tsammanin za ya wuce babinsa ya shafe kamar bai taɓa wanzuwa ba cikin littafin ƙaddararsu ba. Tunanin ya saka ya zarce da sake gyara sumar shi da ta yi matuƙar yi masa kyau. Kafin ya kai ga aje kum ɗin hannunsa aka turo ƙofar ɗakin haɗe da sallama. Mahmud ne ya shigo, idanunsa na kan Khalifa. Daga gani tambayoyi ne fal cikin ƙwaƙwalwarsa wanda tun kafin ya zauna ya jefo masa ɗaya. "Me haka ne malam? Ban fahimce ka ba." Juyawa ya yi yana ci gaba da gyara kansa kafin ya bashi amsa.
Na zaci shiga ta kawai ta isa ta baka amsar abin da yake faruwa ko? Wai har yau baka haƙura ba? Baka kuma daina ba? Ajiye kum ɗin yayi ya tako kusa da Mahmud ɗin, ya ɗauki ƙaramar bibo ɗin da ke aje kusa da shi ya buɗe bayan ta ya soma ƙoƙarin sanya mata layi. Na sake haɗuwa da wata kuma na fuskanci wannan kamar wannan karan ina tare da nasara. Dariya sosai Mahmud ɗin ya bushe da ita har da kwantar da gadon bayansa saman gadon Khalifa. Sam dariyar Mahmud ɗin bata dame shi ba, sai ma yunƙurin kunna wayar da yake bayan ya kashe nashi tsadaddun guda uku ya jefa cikin wata kyakkyawar briefcase da suke nuna alamun da ita zai fita. Me yasa kake wahalar da kanka ne babu gaira babu dalili, mai man? Ka saki kuɗi kawai ka auri duk kalar macen da kake so, ko da ba jinsin ka bace, ko da ba 'yar ƙasar ka ba. Kowa ya sani cewa mata yanzu kuɗi kawai suke so, mai kuɗi suke nema ko da bai da hali, ko da bai cancanta ba, ko da ba saurayi ba ne, kuma ko da ba kyakkyawa ba ne, ko da jahili ne. To bare kai da babu abin da Allah bai baka ba. Come on Muhammad Khalifa, ka aje wannan game ɗin a gefe ka fuskanci reality. Ba irin matan da kake sacin a yanzu babu su. Ba ka gani duk inda ka soma farauta daga ƙarshe sai ka ga no signal? Hannu ya sa ya ɗauki briefcase ɗinsa tamkar ba da shi Mahmud ke magana ba, ya doshi ƙofar fita ba tare da ya ce masa cikanka ba. Hakan ya sanya shi miƙewa da ɗan tsallensa ya biyo bayansa, sai dai bai sake biyo ta kan waccan maganar ba, ya sauya topic. Ya san ko ya ci gaba ma ba amsa zai samu da wun Khalifan ba. Ka raka ni mu shiga na gaida Anni. Daga nan ni sai inda na nufa. Idan ka fito daga wajenta ka kwashe su Jibril duka ku wuce kamfani na tadda ku a can. Ni da mota ɗaya zan fita, bana buƙatar gayya. Ya faɗa yana gaba yana ci gaba da dubo lambar sabuwar budurwar tashi don ya sanar mata da tahowar shi. Yana fita duka suka taso inda yake, da hannu ya tsaida su kafin ya ɗaga kai ya dube su. Mota ɗaya ta ishe ni da direba. Za ku jira Mahmud, tare za ku tafi. Zan taho daga baya. Kai suka jinjina suna janyewa yayin da ya buɗe motar da kanshi ya shige gidan baya. Direban motar ya shiga ya tashe ta suka bar harabar makeken gidan. Layuka biyu suka rage kafin ya ƙarasa layin gidan nasu, ya ba shi umarnin ya sauke shi ya kuma jira shi a nan. Ba musu ya tsaya kamar yadda ya umarce shi ya buɗe ya fice. Sannu a hankali yake takawa, shi kansa yana jin daɗin takawar da yake, saboda ko banza ya motsa gabansa ba kamar baya ba da motar ita ta zame masa ƙafafunsa. Sauƙin abin ɗaya bai da lalaci. Duk safiyar duniya sai ya shiga ɗakin da ke ɓangarensa wanda ke cike da nau'ikan ƙarafuna da na'urori na motsa jiki da ƙara lafiya. Flashin ya yi bugu biyu ya katse, shi kansa sai da dariya ta subuce masa. Shame on you Khalifa, wai yau kai ne da yin flashin? Allahu yahdik, ya furta a zuciyarsa yana sakin murmushi gami da rankwashin tsakiyar kansa. Fitowarta ita ta sa ya maida hankalinsa ga ƙofar gidan. Ta yi kwalliya sosai cikin atamfarta. Sannu da zuwa, ta furta tana wuwulga ido kamar mai neman wani abu, amma sai ta basar saboda jin kanta da take a mace mai aji. Yauwa, barka da fitowa. Ina kuma abin hawan yau? Ta tambaya kai tsaye tana duban shi. Wani abu mai kama da mamaki ya so mamayarsa, amma sai ya yi hanzarin kau da shi ya ce, kin san ƙarfen nasara ba shi da tabbas. Yau ya ƙi tashi, kawai sai na yanke na taho a na haya. Kan bala'i ana wata ga wata. Ta furta ƙasa-ƙasa, sarai ya ji ta amma sai ya ce, na'am, me kika ce? Babu komai, shigo daga ciki. Ta faɗa ranta a alamun ɓace, bai Musa ba ya bi bayanta har sitting room ɗin gidan, duk da cewa ba baƙonsa ba ne gidan don zuwan shi kusan na uku kenan. Kallon farko zuwa na biyu zaka yanke wa mazauna gidan ajin rayuwar da suke ciki, ba alamun suna cikin talauci, dukkan wata alama ta rufin asiri akwai ta a gidan, kamar yadda ya tsammaci akwai tarbiyya gwargwadon gidan su Khadijan. Nan ta masa masauki ta gabatar masa da abin motsa baki kamar kullum, sai dai abin da ya fuskanta abin da aka kawo masa jiya idan ya sake zuwa yawansu da tsadarsu kan ragu. Idan kek da donut da lemo ya ci, to zuwa na gaba donut da lemo kawai zai samu.
Ya san bai taɓa baiwa Khadijan komai ba, haka ita ma bata taɓa roƙarsa ba. Sai dai amma ya lura duk sanda suka yi sallama zai tafi ba tare da ya miƙo komai ba, yakan ga ɓacin rai ƙarar a fuskarta. Har idan ya koma gida ya kira ta da zummar gaya mata ya iso, ba ta ɗagawa. Sai dai duk ya share wannan, bai sanya shi a babun komai ba. Tun kafin a ci Talata da Laraba a hirar tasu ta gyara zamanta tare da lankwashe murya. Dama Muhammad, akwai maganar da nake so mu yi. Ina sauraron ki. Ya faɗa yana harɗa ƙafafun shi waje guda tare da zuba mata idanunsa. Hakanan ta jiya mata kwarjini, abinda take yawan tunani kenan. Me yasa yake yawan cika mata ido? Wanda wannan dalilin yasa tun zuwansa na farko da na biyu da ta fuskanci ba kalar wanda take lalube bane ta kasa masa bayani. Janye ƙwayar idanunta ta yi cikin dakiya ta ce, "Dama biki zami na wata ƙawata, so an fidda anko nake so ka yi min." Janye yatsansa da ke saman leɓensa ya yi, ya ɗan motsa jikinsa kaɗan, sannan ya ce, "Kamar nawa ne kuɗin, how much?" Sai da ta yi rolling ƙwayar idanunta sannan ta ce, "30,000 ma is enough, idan son samu ne kuma 40K." Murmushi ya ƙwace masa, sai dai iya shi da zuciyarsa ba kuɗin da ta tambaya bane suka bashi mamaki, don ba matsalarsa bane, don a yanzu akwai ninkinsu a wajensa cikin jikinsa, wanda ya fito da su ne yau don ya mata kyauta matuƙar ta sake tsallake yau ɗin bata nemi komai daga wajensa ba. Mamakinsa shine yadda yarinya budurwa da bata rasa ci, sha da sutura daga gidansu ba take iya duban ƙwayar idon namiji ya ajinabinta ta roƙe shi kuɗin da za ta ɗinka sutura wa jikinta, haka kanta tsaye ba kunya, tamkar ta ba shi ajiya ne. Kai yake kaɗawa a hankali, zuciyarsa na gaya masa bata gama cin jarabawa ba, ba shakka. "Ya na ji kayi shiru ne?" Ta tambaye shi tana ɗan ɓata rai gami da fiddo ido waje. "A'a, babu komai, kawai gani na yi kuɗin ba su yawa ba." Tsaf ta ɗinke gidan sama da ƙasa. "Just 30 to 40 ɗin ne suka yawa, ko iyawa ne ba za ka yi ba? Thank God da ba a gaban ƙawayena bane da nake cika musu baki a kanka. Da na ji kunya." Murmushi ya saki yana miƙewa tsaye. "Ba za ki ji ba insha Allahu. Zan shiga na fita, amma sai kin ɗan min haƙuri kaɗan, kin san abinka da almajiri mai nema. Ba damuwa in dai za su samu, amma kar su wuce nan da one week dan Allah." Ta ƙarashe maganar a shagwaɓe, kai kawai ya iya jinjinawa, mamaki na kashe shi. Haka ta masa rakiya har ƙofar gida yau cike da kulawa, sannan ta juya ta koma. Shi kuma ya ci gaba da takawa yana juya abin da ya faru tsakaninsa da Khadijan har ya isa bakin motar, wanda tuni direba ya buɗe masa ya shige, shi kuma ya maida ta ya rufe, sannan ya shiga mazauninsa ya tada motar suka bar anguwar. "Ashe dukkan warja ce?" Ya faɗa ƙasa-ƙasa cikin sigar tambayar kansa da kansa bayan ya ciro sabbin kuɗaɗen da ke aljihunsa, ya ƙare musu kallo, ya watsa su cikin wata ma'ajiyar da ke motar, ya maida ta ya kulle yana sauke ajiyar zuciya. Kansa ya shafa sau biyu yana kiran sunan Allah, sannan ya maida idanunsa ya lumshe yana aje numfashi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba da yardar Allah. Muna godiya.